A lokacin da nake tattaro bayanai game da kashe shahararren ɗan daba na jihar Kaduna mai suna Habu Ɗan Damisa, da irin rayuwar da ya a baya, yadda ake zargin ya kashe mutane da dama.
Sa ta sa mutane da yawa annashuwa. Shine ɗan daban da ya kashe adadin mutane da yawa. A cikin waɗanda ya kashe akwai magidanta. Wani yana da mata da 'ya'ya da ƙannai da sauran dangi, amma haka ya kashe shi har lahira. Bai tsaya nan ba, inda ya kashe wani matashi ko a jikinsa. Bai tsaya nan ba, yana yawan makansa kirari ba wanda ya isa. Bai tsaya nan ba, sai da ya tabbatar ya mai da yara da yawa marayu. Sunansa Abubakar, ana kiransa da Ɗan Damusa. Bayan ya mutu, babu wani mutumin kirki da ya raka gawarsa makwancinsa na gaskiya, da wasu suke ta nuna farin cikinsu da alhinin murnan barinsa duniya. Ba a nan matsalar ta tsaya ba, wasu suna bin shi da tofin alatsi ne. A daidai gabar nan, Allah baya yafa laifin wani. Shin me za ku ce game da wannan bawan Allah?
Na tuno da wani fim da muka taɓa gani tun muna yara, tun a shekara ta 2004. Tun a lokacin ba mu san cewa kallon fina-finai haramun bane ba. Wani fim da ake kira da suna The Troy, wanda a cikin fim ɗin wani ɗan sarki da ake kira da suna Paris ya je ya sato Helen, matar sarkin Girka. Bayan nan mahaifinsa sarkin Troy ya ɗaure masa gindi, bai mayar da wannan mata, wanda hakan ya haɗa yaƙi na shekaru masu yawa tsakanin Girka da birnin Troy. Achilles wani mayaƙi ne wanda yake da jarumta, wanda ake tsoronsa a gabaki ɗaya nahiyar. Hector, Troy, shine wanda ya kashe manya-manyan jarumai ya bar tarihi.
babban ɗan sarkin
To amma a ƙarshe dai makashin maza, maza kan kashe shi. A ƙoƙarin Achilles, jarumin Girka, na ɗaukar fansa, ya yi garkuwa da ƙanwar Hector, ƙanwar Paris, wanda ya saci matar sarkinsu, inda ƙarshe shi ma ya je mayar da ita matarsa, sai dai soyayya ta shiga tsakaninsu. A daidai lokacin da Girka ta ci birnin Troy da yaƙi, tana ƙoƙarin ƙone birnin, shi kuma ta kowa yake ba, ta 'yar sarki yake wacce ya sace ya garkuwa da ita. A ƙarshe ƙirjinsa, wanda wannan shine ya kawo ƙarshensa, shine ajalinsa. Haka duk inda wani mutum wanda ya gawurta ya kai tumbatsa yake karewa, dama mutuwa ce a hannun maza 'yan uwansa. Daga cikin bayanan da takaitattun bidiyon da na ci karo da su game da Ɗan Damusa suka nuna, Ɗan Damusa wani matashi ne a jihar Kaduna wanda ya ƙarfi ya gawurta a harkar daba, har ta kai ga yana da mabiya. Domin kuwa bayan mutuwarsa, duk wanda ya magana akan Ɗan Damusa sai yaransa sun fito sun yi suka, sun yi martani, sun yi zaki, sun yi cin mutunci ga duk wanda ya taɓa Ɗan Damusa. Har da ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci bai tsira ba, yayin da ya magana game da Ɗan Damusa, yaransa sun fito sun zazzage shi, sun caccake shi. Wataƙila wannan salon na caccaka game da zagin wanda ya magana akan wani naka da ya mutu, wani abu da aka kwaikwayo daga mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Bari in tattaro mana wasu daga cikin bidiyoyi waɗanda suke nuna waye Habu Ɗan Damusa da kuma irin yanda ya sha suka da irin kariyar da ya samu daga masoyansa.
Na ga wani ɗan daba da aka kashe jiya wanda ake kira wai Ɗan Damusa. Abin takaici, abin baƙin ciki, al'umma sun rungumo gawan shi, yara ƙanana suna tafiya suna ihu, suna kabbara, suna murna Allah ya raba su da wani bala'i. Da kun ga wannan ya kamata ya zama wa'azi ga sauran 'yan daba waɗanda suke kashe al'umma, suke sukan al'umma, su kashe su har lahira haka kawai. Domin abinda wa'innan 'yan daban 'yan uwanmu ne ba su sani ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa cewa yi la zawalid duniya ahwanu inda Allah ala qatali muslimin. Duniyan nan ta zama ba ta gushe ya fi sauƙi a wajen Allah da a ce an kashe ran mumini guda ɗaya ko musulmi guda ɗaya. Amma yau a wayi gari a ce ɗan daba wanda yake harkan daba, a wayi gari a ce ya cika ma mutum wuƙa ya kashe shi har lahira. Mutum mai amfani a cikin al'umma, yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa, wani yana da iyali, shi ke ɗaukan nauyin 'yan uwan shi ma gaba ɗaya. Wallahi sai a wayi gari akan waya wanda bata wuce 100,000 ko 200,000 ba, ɗan daba ya kashe ka har lahira. To limisli haza, Saboda gudun irin wannan, a wayi gari a ce an aiko da bala'i wanda zai zama ka mutu ka koma zuwa ga Allah kana aikata wannan ta'addancin, to falyamal amalan saliha. Wallahi saboda irin gudun wannan ranan, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan aikin na daba da kuke yi, bayi da amfani. Ba wani ɗan daba da zai zama alfahari a wajen 'yan gidansu ma, balle a cikin al'umma. Shi yasa nake yaba ma wani ɗan siyasa, Allah ya saka mai da alkhairi, a jihar Kano, wanda ake kira Honorable AA Zaura. Yana faɗi a wani taro a Abuja da na halatta, ya ce sai da ya tara 'yan daba waɗanda suke sokewa su kashe 'yan daba shugabannin a jihar Kano, ya ce sai da ya tara mutum 16,000, mutum 16,000 'yan daba a jihar Kano. A waye gari a ce wai matasa suna ɗaukan wuƙa suna yawo, kuma ba a ɓoye suke ba, a cikin al'umma. Mutum 16,000, ai kai ka san al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Shi yasa ba ranar da a jihar Kano za ka ga ba a kashe mutum biyu uku ba, kuma wallahi mafi yawa akan waya. Matashi sai ya caka maka wuƙa ya kashe ka har lahira akan waya. To wannan ɗan siyasa, na yi mamaki ma a samu ɗan siyasa ko ɗan siyasa mai irin wannan tunanin, domin za ku ga wannan aikin na ta'addanci da matasa ke yi na shaye-shaye da daba, wallahi ba masu ɗaure mai gindi irin 'yan siyasa. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku waɗanda kuka imani da Allah, "innamal khamru", Allah ya ce kun ga giya, duk abin da ya shafi kayan maye, wal maisir, da caca. Allah ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu, da gumaka, wal azlamu, da kibau na neman sa'a. Allah ya ce rijisun min amali shaitan. Duka wa'innan abubuwan in ka taru ka wato ainihin haɗa su, za ka ga datti ne wanda duk wanda ya yadda ya sa kanshi cikinsu, to ya kaga aikin shi ya zama na shaidanu. Ba za ka taɓa samu ɗan daba ya zama yana da amfani a cikin al'umman shi, ko da iyayen shi, ko da ƴan uwan shi, ko da iyalan shi ba. A wayi gari a ce ka mutu a banza. To yana ƙoƙarin ya za a yi a yi maganin abin, ya za a yi a kawo sauƙin abin, ya za a yi a bi hanyoyin da za a magance abin. Ya ce daga cikin 'yan siyasan Kano akwai waɗanda suka ce mai wannan aikin da yake bai dace ba, ya daina. Saboda me? Wai wa'innan matasan su ne gishirin siyasansu. Kuma kaga ɗan siyasa ba zai yarda a ce a cikin harkar daba da shaye-shaye akwai ɗan shi ba. Ko zai yi? Mafi yawa 'ya'yansu suna ƙasashen waje suna karatu, amma kuna nan sun mai da ku mahaukata. Yanzu kwanan nan an yi zaɓen cika gurbi a jihar Kano. Ina gani za ka ga wai gurin zaɓe da adda da gariyo da barandami, haka matasa suke taruwa a jihar Kano wajen zaɓe fa. Me ya haɗa zaɓe da adda? Me ya haɗa zaɓe da barandami? Me ya haɗa zaɓe da adda? Tun da kaɗa ƙuri'an nan da ba da adda ake yi ba. Wani gurin a zo a saru wasu, a ji wasu ciwo, a yi wasu ƙafa ɗaya, a kwashe kayayyakin zaɓe. Kuma duk wa'innan wa'inda suke sa ana yin wa'innan abubuwan 'yan siyasa ne. To dole ne malamai a jihar Kano, masu mulki a jihar Kano su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa an ɗauki matakin yadda za a magance wannan matsalar. Wannan ɗan siyasa Honorable AA Zaura da ya ɗauko wannan aikin, muna addu'a Allah ya bashi nasara, Allah ya sa ya nasara, Allah ya haɗa shi da waɗanda za su ƙarfafa shi daga cikin masu mulki da shugabanni da sarakuna, a yi maganin wannan ta'addancin da yake faruwa a jihar Kano da wasu jihohi ma. Dole ne a ɗauki matakin yadda za a yi a kawo maganin wannan matsala. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.
To, yan uwa da abokan arzikin ɗan damisa wanda aka kashe suna ta zage-zage dai gami da ganin comment da ake ta yi na rashin ɗa'a ga mamacin. To, ku saurara ku ji.
To dan gindin babar ku kafa kuma ta kullu nafsin za'iqatul maut, ko ba haka ba? Dukkan mai rai mamaci ne. Dan gindin babar ku ƴaƴan karuwai, har da wayansu ƴaƴan tsinannu, wayansu malamai ƴan TikTok, dan gindin uwar mamansu.
Dan karuwa, wani karfan malami, kana wani cewa dan daba, dan ta'adda ne. Dan gindin maman babanka, Allah kaɗai ya san kai me kake yi. Dan tsinanniya, kila ta kashin ma yaran mutane kake ci, dan karuwa, dan gindin babanka. Allah kaɗai ya san me kake aikatawa, ba gummashi ba so miliyan 100. Allah kaɗai ya san dan aljanna. Da an yi magana wai kuna ta wani ba, kuna ta magana da bai kamata ba. Mutum ya rasu ba za ku mai addu'a ba, dan gindin uwar mamanku. Kowane dan karuwa sai ya buɗe baki ya magana mara daɗi a kan shi. Allah kaɗai ya san daidai ba. Mutum na kwance, ku ƙyale shi ya kwanta mana, gwara shi so miliyan 100. Kai ka sani ne ko ka taba gani ne? Kawai daga kowa na magana kai ma sai ka ɗauka kana malam, kana malami. Kai da babanka ko wankan janaba bai iya ba, dan tsinin gindin uwar mamanka. Ko wankan janaba babanka ya mutu ya koma ga Allah bai iya ba, dan gatan uwarka. Da an yi magana wai kai kana malam, malami ne kai, haka kake malam. Ka fito TikTok kana kwaɗayin liking dan gindin mamanka, ka yi abu din liking din wani, ka ji dan zina, dan haram. Kai in ba dan karuwa ba ma ko.
Lambar kwazarar zindim da kaji ana kwazara, na rantse da Allah gwamna, ina son da kai da shugaba na Ma'azu, gwamna Uba Sani, da kai da shugaba na Ma'azu, magana nake akan tarbiyya da adalci a ɓangaren manyan yaran da suke a cikin Tudun Wada. Ka san a Tudun Wada a nan gidan jini yake all Kaduna. Ba ka yadda ba, a gidan jini nake neman aure, kuma a cikin gidan jinin nan Tudun Wada ce. Idan kana son ka ci nama mai kyau dan jini, ka zo kwatar Tudun Wada. Idan kana so ka ci kajan wuya a Kaduna, sai ka dira Tudun Wada. Magana Boston, magana AU Ton ba ita ce kwazarar ba. Tudun Wada. Allah wallahi ka sani ko yanzu, ko yanzu. Mu amana.
Kai, ga ofisa, ga ofisa.
Allah ina gaya ma. Dararam da.
Ban ga amfanin wai addu'a ga ire-iren waɗannan mutanen. Duk wanda ya mutu yana yi wa Allah gadara, yana zaluntar mutane, bai tuba ba, bai zo ya nemi mutane su yafe ba, mu nemar addu'a yadda bai ji kan.
Eh mana, to sallama, salamu alaikum. Kai, ka duba wani jahili da kiki fa, gindin mamaka, gindin mamaka, na faɗa na ƙara, jahili dabba wanda bai san abin da yake ba. Kai, to mu ba za mu fasa yi mai addu'a ba, kuma mu ma musulmai ne, mu muna sallah, kuma Allah ba zai iya karɓa ba, ko ba haka ba? Kai, ka duba wani jahili fa, gara kawai, dabba da ƙiƙi. Kai, don uwar babanka, in baka ba a hankali ba ko in ba ya ka bi shi ba, kafiri ne ni, gindin mamaka. Duba tsabar jahili, dan gindin uwar babanka da yana raye, duk me yasa baka fito ka kai wannan maganganun ba? Sai oke, sai yanzu bayan banin. To eh mana, ai ya babbaya, kaji ya babbaya. Mu ba abin da mu ce sai dai Allah Ubangiji ya ji kanshi mai rahama. Gara kakanin uwa mutumin kirki, uwa mai hankali. To ka manta inda Allah yake cewa falakul khairan aw mu, dabba jaki kawai, don uwar babanka da yana nan kai ka fito kai magana mana, ka ce kaza kaza, don uwar babanka. Sai yanzu kaga babu shi, jahili da kiki, da ka shiga tsakanin Allah da bawa ne. Dan laifin da mutum yake yi ya tuba ya bari, to menene ya bari ya daina? Kai, ya aka yi ne, gindin uwar babanka? Da duk wani mai soki burutsu akan ɗan damisa, gindin mamashi, shegu jahilai dabbobi yan wahala yan asara, gatan babanku. Kai, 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 Allah Ubangiji ya ji kan sarki. Mutuwa ta mun gaggawa, Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama. Ku kuma masu soki burutsun nan, in ba za mu zo mu ci gindin uwar baban mutum ba, kafiri ne ni. In ba yaro sai ya bi shi ba, kafiri ne ni. Shegu yan wahala wanda su dama ba kwa faɗan alkhairi, sai bayan ba mutum ku zo kuna zagin shi, dabbobi jahilai. To ku ba a hankali, in ba haka ba kafiri zab.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Munnan mutuwa ita daman munnan banza ce, tunda ba a lokacin faɗa aka kashe shi ba. Ka gane? Ba a lokacin faɗa aka ɗau rayuwar shi ba. Ko da ma a ce ma ma'aikata ne ko me, ba lokacin faɗa ba ne, ko ba gaskiya ba? To ka gani? Amma wa'insu za su yi ta munna. Duk na sani mutane da yawa suna ta munna, suna jin daɗi, ko ba gaskiya ba? To me amfanin abin da ya riga ya wuce? Daman can mutane daman ba su ansa sulhu tsakaninsu ga Allah ba, eh, ba su ansa zaman lafiya tsakaninsu ga Allah ba. Daman akwai wani abu a ran mutane kenan, ko ba gaskiya ba? Daman akwai wani abu a ran mutane kenan, ko ba gaskiya ba? To mu, ko ba gaskiya ba, mu ba kowa ba ne.
Kuma ba komai ba ne mu, amma mun ansa zaman lafiya tsakani ga Allah, mun ansa sulhu tsakani ga Allah, kuma mun yi tubatun nasuha, ko ba gaskiya ba? Wanda ba za a taɓa cutar da wani ba wanda ya ansa sulhu tsakani ga Allah, da saninmu da bakinmu da haɗinmu mu cutar da wani, ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba in Allah yadda. Yawwa, duk kuma masu yi wani wannan, masu yi wannan duk na banza da na hofi ne, ko ba gaskiya ba? Duk lokacin da Allah ya fa za ka mutu fa, sai ka mutu, wallahi wallahi sai ka mutu. Ba wani wanda muke jin tsoro sai dai Allah mahaliccinmu, shi kaɗai ne abun tsoronmu, kuma shi kaɗai muke jin tsoro. Ba wanda ya isa ya ma wuta da aljanna, ba wanda ya isa ya iya kashe ka yanzu. In ka ga mutum ya mutu fa, lokacin shi yayi, lokacin shi yayi. Ba irin tsallaki, ba irin bala'i da masifa wanda Habu bai gan shi ba, amma kuma fa gashi yanzu a karin banza ma ma'aikata ne suka yi sanadiyan rayuwar shi, ba su isa su kashe shi ba, Allah ne ya ɗau rayuwar shi. Amma menene? Komai da sila da sanadiyya, ko ba gaskiya ba? Har ga Allah wannan abun ni inda abun nan ya taɓa ni, har ga Allah, da mutane wa'ansu a cikin mutanenmu wanda suke jin daɗin wannan abun da ya faru, ko ba gaskiya ba? Haba, haba al'umma, haba jama'a, mutuwa ce fa wanda komai kuɗinka ko baka da shi, komai wannan ɗinka, sai ka tafi kai ma, dole ne, kowaye kai sai ka tafi. To me amfanin ɓata wani wannan kana jin daɗi akan wani dan ya mutu ko kuma menene, ko ba gaskiya ba? In wai mutane da yawa ku kuna gani gashi gashi wani abubuwan da ya faru ko abin da ya yi, ku ku duba bayan ku mana, ko ku duba wa'insu mutanen naku, menene suka yi, menene ya faru, me aka yi? Abin da fa ya wuce ya riga ya wuce, ba a maganar wani harkar wani tsiya, wani harkar faɗa ta riga ta ƙare. Ai wallahi an riga an gama faɗa, an gama faɗa a garin Kaduna, sai dai munafunci da cin amana, sai dai munafunci da cin amana da wane baka son wane. Amma wallahi an riga an gama faɗa. Ba za a taɓa yin abin da aka yi baya ba, ba za a taɓa yi ba, wallahi ba za a taɓa yi ba, ko ba gaskiya ba? Ba za a taɓa yi ba. Sabida menene? Mu in dai muka ce muna son mutum, muna son mutum domin Allah ne, tsakani ga Allah. Duk abin da ya faru ya riga ya faru, ya riga ya wuce, ko ba gaskiya ba? Abin da ba zai taɓa dawowa ba, me zai dawo a rayuwa? Duk abin da aka yi ya tafi kenan, ba zai taɓa dawowa ba. Sai dai mutum kawai ya ta istighfari. Kai ma abubuwan da kai zaka dinga kallo, zaka dinga dubawa, ko ba gaskiya ba? Sabida me? Daman me ake yawan gaya da wani abu? Komai mu kanmu muna so, ko ba gaskiya ba? Yanda ko ake gani, al'umma suke gani, ko kai farkon ka ba kyau, to Ubangiji Allah ya kyautata ƙarshen mu, shine kawai. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu sa'a da rabo mai amfani. Duk wa'insu masu sauran wa'insu hali ko irin namu da sauransu da menene, Ubangiji Allah ya shirye su, ko ba gaskiya ba? Allah ya sa su ma yanda muka gane su ma su gane, ko ba gaskiya ba?
Cewa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika kamar da muka faɗi a bidiyon da ya gabata, mutuwar ɗan damisa darasi ce ga sauran matasa waɗanda suke sha'awar jarumta a harkar daba. Ba shakka mutum ya kyakkyawan ƙarshe, a ce ya mutu akan hanyar Allah, ya fi alkhairi da a ce ya mutu a wata hanya wacce take ba madaidaiciya ba. Wani abu da ya ɗauki hankali game da shi ɗan damisa wanda aka yi ta magana kai shine ɗan damisa ya mutu kwana ɗaya da rasuwarsa aka haifa masa ɗa, kuma dama shi ma a ranar da aka haife shi a ranar mahaifinsa ya rasu. Wannan yana cikin abubuwan ban mamaki waɗanda aka riƙa ta game da ɗan damisa. Kai tsaye bari mu saka muku labarin yadda aka kashe ɗan damisa. Bari mu saka muku wani bidiyo da aka zanta da 'yan unguwarsu, yadda suka ba da labarin shigar 'yan sanda cikin unguwar, yadda suka harbe harbe har ta kai ga sun halaka ɗan damisa wanda ya addabi mutanen yankin.
Sunana Ismail Muhammad, amma an fi sani na da Teacher, uban karatu.
Jiya me ya faru a nan unguwar?
Gaskiya ina tare da abokina a nan wajajen. Ya zo ya ce min tsaya ya shiga gida ya fito. Sai ya ce min zai je wajen baban shi a fili, ya je ya anso kuɗi ya dawo. Sai na ce mai to, tsaya in tsaya a nan, in ya dawo sai ya zo in same shi.
Sai ma na ce ma ni ma tsaya in je filin mu kalla ƙwallo. Kawai sai na ga an biyo abokina. Da na ga an biyo abokina, kawai sai dai na ga abokina a ƙasa. Kuma wannan abubuwan an saba mana, ba wai yau ba sau ɗaya ba.
Ka gan shi a me ya faru ka gan shi a ƙasa?
Dalilin da na gan shi a ƙasa, an harbe shi ne.
To yaya harbin ya kasance?
Harbi, mu ma kawai mun gan shi a ƙasa ne.
Wai me ya faru, su wane ne su?
Ma'aikata ne wa'inda an maida mana unguwa business, ana zuwa a kama mu a je a bada kuɗaɗe. Ba wai so ɗaya aka saba ba, wannan abun an saba mana. Wala a garinmu an kama har wannan, an kama ladan, kuma manyanmu ba su ɗau mataki ba. Har manyanmu, har wannan an kama ladan a garin nan namu. Ladan yana shaye-shaye ne? Ladan baya shaye-shaye. Shi yasa dan Allah mu a taimaka mana, abubuwan nan da ake mana ba ma jin daɗi.
Sunana Musa Muhammad.
To me ya faru a wannan unguwar taku?
Gaskiya wannan unguwar namu a jiya an mana ba daidai ba. Saboda jiya muna zazzaune sai muka ji harbi. Masu general patrol an fito ana kama 'yan shaye-shaye da 'yan wiwi, sai wannan bawan Allah Habu yana zaune tare da baban shi a fili. An biyo mutane, sai ya fito zai zo gida, sai ya ga motan sa a nan guraren kwanan, sai ya juya da gudu zai koma. Juya wanda yi, Habu ya tsorata, sai harbi. Sai muka ji harbi, muna ta harbi, ana an harba Habu, an harba Habu, ana an harba Habu, Allah ya wa Habu rasuwa. Ga ma'aikata nan sun zo suna ta harba harbe, an samu an harba Habu. Sai muka zo muka gani, a'a, ga mutum nan a cikin jini. Ana wannan, mutane suka zo ana gashi gashi, sai ga ma'aikata da motar tear gas nan. Wata tsohuwa muka ɗauke ta da ƙyar muka shiga da ita gida, sakamakon an sa mata tear gas ta kasa guduwa. Ba mu ba yara ba, ba tsofaffi ba, jiya garin Barnawa ba mu da zaman lafiya. To saboda haka muna kira wannan gwamnati da a duba wannan al'amarin da aka mana. Eh, an mana ba daidai ba, saboda a nan gidajen tsofaffin nan namu daidai ne tear gas ba a shiga ba. A daidai nan kunne nan.
Inda wurin da aka a ina aka harba?
Nan bakin fili, ga jini nan jiya.
Shi ne ya je yi a filin?
Kallon ƙwallo ake yi. Da gudu mota ne suka kai mota 20 sun zo su kora mutane, su kame 'yan shaye-shaye. Habu ya samu shaidan unguwa, Habu ya samu shaidan mutane, ba ruwan shi da kowa. Habu baya faɗa da kowa, yana zaman lafiya da mutane iya bakin gwargwado. Amma muna kira da a zo a duba wannan al'amarin, saboda gaskiya unguwan Barnawa a wannan al'amarin an mana ba daidai ba.
Abdurrahman Tajuddin.
Kai mazauni ina ne?
Ni mazaunin Barnawa ne.
To me ya faru da ku jiya a nan unguwa?
Jiya muna filin ƙwallo, filin firamare. Sai ma'aikata suka zo. Ka gane, da suka zo ba su duba suwaye masu shaye-shaye, suwaye ba sa yi ba. Kawai suka watsa filin gaba ɗaya. Da wanda suke sha da wanda ba sa sha, kawai aka watsa mutane. Aka kama wannan bawan Allah. Kaga ai ba zai yiwu ba, shi ba ya shan komai, ba mai laifi ba ne. Yan anguwa ma sun shaide shi, ku da kuke gurin nan ma kun shaide shi. Don iya mutanen da kuka suna wucewa kun san wannan na kirki ne, ko ba haka ba? To kaji dai.
To shi wannan, wani labari kuka samu na sanadiyar rasa ran wannan bawan Allah?
Labarin da muka samu, an biyo 'yan shaye-shaye ne, ka gane, sai ba a kama 'yan shaye-shaye ba, sai shi aka kama shi. To shi bai shan komai, kaga dole zai yi magana ai. In ba na shan komai aka kama, dole zan yi magana ai. In ce kai, ni ba na shan komai, dole kaga zan yi magana. To na yi bayani bai yiwu ba, kaga ai ba zan bari a tafi da ni iyaye na su asara, alhalin kuma ni ba na shan komai ba. Dole zan nuna ƙarya ne, ko ba haka ba? Su kuma an nuna ƙarya ne, suka harba wannan bawan Allah.
An harbe, ga harbi, ga tear gas kuma da daddare yayyafi ne kawai ya kora al'umma, amma mun sha wahala oga. Tear gas ɗin da aka watsa mana ba ƙaramin tear gas ba ne.
Yanayi kuka kasance bayan an watsa tear gas ɗin?
Gaskiya yanayin da muka shiga, oga, ya ruɗa al'umma, ya ruɗa iyayenmu, ya ruɗa mu kanmu, ya ruɗa ƙananan yara duka da kowa da kowa. Gaskiya muna roƙon a duba mana mutuwan bawan Allah nan, a duba mana oga, a yi mana adalci, adalci kawai muke so a yi mana.
Sunana Naziru.
To, jiya da dare akwai abin da ya faru na wani matashi a Baka. Ko za ka bayyana mun yadda abin ya faru tun da an ce gaban ka ya faru?
A gaba na ya faru. Muna cikin fili muna kallon ƙwallo, su suna can ciki. Farko sojojin suka shigo cikin filin, sai kowa ruɗe ya fara guje-guje. Shi ba yana shan komai bane, kuma bai aikata wani mugun abu. Irin gudun nan ne da ake yi da irin kai gudu baka san irin me yake faruwa ba, dai gudu kawai haka ake yi. Shi ma sai fito ya fara gudun. Sai suka kai mu wani danka, ba su kama shi ba. Wancan sai ya sille, sai wani gefe. So ni ina tsaye, suka zo suka wuce a gabana, su biyu ne suke wurin. To wancan ya sha, shi da suka biyo shi daidai bakin filin ya tsallaka kwata. Wani mai bakin wando a cikin ma'aikatan, bakin wando ne da farar riga da face mask a jikin shi, kamar yadda babu ya bayani. Da suka kama shi haka, farko kamu biyu suka mai. Na farko da suka kama shi sai ya kucce, na biyun sai ya riƙe mai wuya. Saboda ni baban yana gefe na ma, sai nake cewa to kaga yanzu an kama wancan, ban ma lura ma da waye ba. Sai nake cewa an kama wancan, sai dai kafin ma rufe baki sai ya ciro. Ba wanda ya tambaye tunanin kan wani abu zai ciro. To wuka an bindiga ne a jikin shi, yana cirowa kawai sai harbi. Yana harbin nan ya faɗi. Sai da ya ƙara zuwa ya ƙara ɗaga shi. Wannan ɗagawan to wani manufa yake da ita oho. Da ya ɗaga shi ya tabbatar da cewa ko ya mutu ne ko zai rai, sai ya sake shi ya faɗi. Duk da haka yana ƙasan ya kai wajen minti 20 zuwa 10 bai mutu ba. Sai sojoji suka zo, me yake faruwa, me yake faruwa? Sai muka ce ai ga abin da yake faruwa. Sai suka ce matsa mu gani. Da suka gani sai suka fara cewa kai, duk wanda ya harbin nan dai bai kyauta ba, ya bata masa aiki. Kuma wa yaron? Sai ya ce waye yaron? Sai na ce wanda ya harbin yana cikin motan can. To mutane su ma lokacin sun kama wani ba shi ya abin ba, suna dukan shi. Ina ce musu wanda ya harbin yana cikin motan can. Shi wanda ya harbin tun daga can aka ɗauko ta mota Hilux ne guda biyu na sojoji aka sa shi a ciki. Da ya harbin tan aka zo aka wuce da shi, da kuma suka wuce da shi wanda ya harbin. Shi kuma wanda ake duka ma daban, shi ba shi kisan ba. To sojan ya zo sai ya ce mun ba mai babban waya ne. To kowa irin zai yana tsoro haka dai. Sai ya ce ai bidiyo. Sai ya ce mun in yi bidiyo kan damu ba matsala. Sai na ɗauka ina bidiyo, ina bidiyo, ina bidiyo. To wannan rikicin da ake dukan wancan shi ya hana a bidiyo gaba ɗaya yadda ya kamata. Amma an yi bidiyo saboda a irin harbin da suka mai yadda yake kwanciyar sai ba zai rayu ba, don ya zubar da jini, ya zubar da jini sosai. Haka jini ke kwarara sosai, inda kasan an yi kamar sa haka jini shi yake zuba sosai. Misalin ƙarfe 5 ne ya karo wani abu abin ya faru na yamma. To daga nan kuma mutane sai suka fusata, aka ce a kulle hanya, saboda mutane ma da yawanci da yake Kiristan sun ɗauka faɗa ne, saboda ga an ɗan yi faɗa can wasu shekaru, to su sun ɗauka faɗa ne ma yawanci duka dai suka ruɗe aka dai da tara hanyar da aka yi. Sai aka ce musu ba faɗa bane, ana so ne an yi kashe wani bai ci ba bai gani ba. Saboda yaron gaskiya shi bai shashayi, bai mugun, bai aikata laifin komai ba. Wallahi yaron nan kawai shi ruɗe wanda ya gudun da yake. Ai ko da a ce ma ɓarawo ne shi, ko kuma a ce ma dai wani mugun abu yake aikatawa, za a iya jira ma, ai ba harbi ba ne. Tun da an riga da an kama shi, ai kowane irin doka ne za a iya jira tukuna a yanke mai. Ba wai a zo a ce wai an kama shi ba, ba bincike ba komai, kawai a harba mutum. Damun wallahi da niyyan kashe wani suka zo, wallahi da niyyan kashe wani suka zo. In ba ka ba ya kama shi, tun da ya kama shi ai bai da wata hujjan da zai harbe shi. Ya kama shi, cajewa kawai za a yi. Me yake a jikin shi? Shi ba komai a jikin shi. Ko da ya faɗi ba abin da ke jikin shi, bai shan komai, ba wani mugun abu a jikin shi. Barantana a ce an kama shi da wani mugun abu, ga wani hujja da suke shi. Ina gurin shi baban da aka zo aka ce wannan, ya ce ba shi bane. Sai sojan yake tambayan baban ma me yake faruwa. Ya ruɗe, ya kasa ma magana, saboda kun mun ruɗe da yawa a gurin.